To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Talks with Amina. To kun san dai mun sami 'yan ƙwallo mata na Najeriya da ake ce ma Falcons ko? Waɗanda suka buga ƙwallo kwanan nan kuma har suka ciyo kofi suka dawo gida. Kowa dai cikinku ya san abubuwan da aka gudanar. Na farko dai, da 'yan ƙwallon nan suka dawo, an yi musu tarbo mai kyau tun daga airport, manya-manyan mutane suka tarbe su, dukansu mata ne. Na biyu, da suka iso aka sauke su masauki mai kyau. Na uku, shugaban ƙasa ya gana da su. Na huɗu, ya yi musu kyaututtuka. Daga cikin kyaututtukan da ya musu akwai national honour da ya ba su, OON. Sannan ya ba kowanne three bedrooms flat each a Abuja. Sannan ya ba su $100,000 each. $100,000 ɗin nan there about a ce miliyan 150 ko 60 depending on exchange rate. To abin ya burge ni. Amma ni kamar yadda kuka sani taku, da na tashi sai na yi ziza, sai na je na ɗauki list ɗin matan nan masu ƙwallo, sai na duba, na dubi sunayensu. Daga Asisat, Sherifat, Alimot, Adeniyi, Chiamaka, Uzoamaka, Nkanye Mary da sauransu. Yarbawa ne da Igbo duka. Na duba ko zan ga wata 'yar arewa ciki, ban gani ba. Yanzu ina son in tambaye mu, shin da a ce akwai 'yar arewa cikin 'yan ƙwallon nan mata, da Allah in ta samu wa'yannan abubuwa ba ta ci gaba ba? Kada mu manta fa, a cikin 'yan matanmu fa akwai wanda ake lalata da su a wurare daban-daban saboda neman abinci. Akwai wa'yanda yau suna cikin daji tare da 'yan ta'adda, ba da bayanan sirri, kai har iyayenmu mata saboda neman abinci. Akwai wa'yanda ga su nan a yashe, in ka je za ka gansu a wulaƙance wurare daban saboda neman abinci. Ga su nan masu shan roci, shalusho da sauransu. Shin me zai hana mu ma mu shigo cikin irin waɗannan abubuwa? A arewa ne fa za ka ga mace ta karanta likitanci, ta kai ƙarshe sai kawai a dunƙule ta cikin gida, a ce miji ya ce bai yarda ta yi practicing ba, ta zauna kawai, an kashe wannan ilimin. Shi ya sa yau arewa talaucinmu ya hi mu, ya wuce wuri. Shin 'yan uwana 'yan arewa, ba za mu farga ba mu tashi daga baccin da muke, mu canza waɗanga abubuwa? Idan ka dubi dai ƙasashen Larabawa yau, Saudiyya, su kansu suna da women's league na footballers masu buga ƙwallo. Za ka gansu da kayansu irin shigar musulunci, suna kowane games da kuka sani, kuma suna zuwa ƙasashe suna bugawa. Dubai suna yi, Morocco suna yi, Lebanon suna yi, Qatar duk suna yi, duk suna da women's league. Shin mu ne muka fi kowa addini da in mun tashi sai mu ce addini ya hana? Ga shi nan inda ma aka fi mu addini duk ana yi. Da zama cikin irin wannan talauci da participating, mu ma mu samu mu ribanta, tunda talents ne, God given talent wanda Allah ya ba mutum. Saboda wata za ta daka tsallen nan ta juya ta dawo, irin su Simone Biles na United States. Ta juya ta dawo, kai baka iyawa, saboda me? Baiwa ce, kowa da baiwa, irin baiwa da Allah ya bashi. Ni dai ina gaya muku kullum, wannan talaucin mu tashi mu kore shi. Ba dole sai kowa ya karatu ba, muna da talents daban-daban. A yi harnessing, ku sa matanku, kullum ina gaya muku. Ku sa matanku mata cikin abubuwa su shiga su yi, su nemi daily bread. Ba wai ka taho ba, radda baka nan mace da kai da ita da ɗiyanka duk sun wulaƙanta. Mu tashi tsaye, mu canza, mu shiga zamani, mu shiga yanayi. Allah ma ya rantsuwa da zamani.
Abu dai in dai ba haramun ba ne, mu shige shi a dama da mu, kuma cikin hanya mai tsafta. To, taku ce dai mai yunwan Arewa kullum. In kun lura, ni dai ko da yaushe in nayi magana dai ina magana ne akan ya ina mafita, ya za mu canza, ya za mu ci gaba, shine na. Kuma ban hana ku zage ni ba, kuna iya ku zage ni in kun ga dama. Amma ni dai Allah ya gani ina son yankina, shi yasa nake wannan magana kullum. Mu kore talauci, kullum mu ne in an tashi the most impoverished, kuma da gaske ne talaucin mu ya yi kanta. Ga guragunmu nan da su wane duk suna da abubuwan da suke iya, duk da akwai para games duk ana yi, ba ma yi. To, Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya kawo mana sauyi mai kyau in mun yarda mun karɓa. Sai an jima. Assalamu alaikum.